بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال أخبرنا عبيد الله بن عبد المجيد، وهو كذلك. قال أخبرنا عبيد الله ابن عبد المجيد قال حدثنا حريز عن حبيب بن عبيد قال كان يقال، لا متاني من يما لم يسنا فدرتشيوا: تعلموا العلم وانتفعوا به. Ku yi karatu, ku koyi ilimi, sa'annan ku yi fa'idantu da shi, ku yi aiki da shi kenan. Wala ta'allamuhu litatajammalu bihi, kada ku nemi ilimi don ku yi ta kwalliya da ilimin, ko ina ai wane ne, ai kuna neman duniya da ilimin. Fa innahu, cewa shi yadda al'amarin yake, yushiku in tala bikum umur, yace duk wanda ya samu tsawon rai, an ya tajamma, za ku ga al'amura masu wahala. An ya tajammala zul ilmi bi ilmihi, a ga malami yana kwalliya da ilimin shi saboda me? Kama ya tajammalu zul bazzati bi bazzatihi, kaman yadda mai riguna, masu riguna ke ado, cin ado da kwalliya da rigunansu, haka malami shi ma zai ɗauki ilimin shi yana cin duniya, yana kwalliya da shi. In aka yi kwalliya mai ake nema? Ana neman duniya kenan. To shine yake yana faruwa, shaidan ba ta inda baya shigo wa mutane fa, ba ta inda baya shigo mutane. Yanzu halin da ake ciki, in aka ce dab da zabe, duk wanda kaga suna nuna cewa su suna da jama'a, suna da yawa, suna da menene, wallahi kasuwanci suke. Duk ɗan siyasa menene jarin shi, me ƙarfin shi? Jama'a. In ka ce kana da jama'a, aka kawo ka cikin talabi ko kuka tattaru ka je ko aka, to da lokaci ya kai yayi zai nemi inda kake, ko ta ƙarƙashin kasa, eh, ko ta ƙarƙashin kasa, a zabiwa ne, a zabiwa ne, kar a zabiwa ne, kar a zabiwa ne. Su ba su renawa, sun rena da kowa duniya, ba wanda ya isashe su. Amma lokacin zaɓe ba sa renawa da mutum kwara ɗaya, ba sa renawa da shi. Suna son shi kuma suna bukatan shi, na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba ne. To shi yadda al'amuran ke tafiya kenan. Wayannan su ne manya-manyan maganganun manyan malamai kenan, da baka karanta su baka je ka fara neman ilimi sai ka rasa me kake ciki. Wayannan su ne suka kware cikin ilimi, suka yi karatu, suka karantar, suka to suna da kwarewa a cikin ilimi. Shi yasa maganganun su yadda ka san gwalagwalai haka maganganun su suke. Yanzu wannan maganar da ya fada haka ne ko ba haka bane?
Haka ne.
Haka ne?
Haka ne.
قال أخبرنا نعيم بن حماد قال حدثنا بقية عن الأحوص ابن حكيم عن أبيه قال يتي سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم عن الشر، wani ya tambayi manzo Allah daga yana tambayi manzo Allah game da sharri. Fa qala la tasaluni an sharri was'aluni an alkhairi, yaquluha thalathan, kada ku tambaye ni sharri, ku tambaye ni alkhairi. Thumma qala, sannan sai manzo Allah ya ce inna sharra sharri shirarul ulama'i, mafi sharrin ashirarai su ne ashiraran malamai. Wa inna khairal khairi khiyarul ulama'i, mafi zababbu kuma su ne zababbun malamai, fiyayyun malamai. An fahimta? قال أخبرنا سعيد بن عامر قال حدثنا حميد ابن الأسود عن عيسى قال سمعت الشعبي يقول، يتي ناجي إمام الشعبي ينا فدرشيوا إنما كان يطلب هذا العلم من اجتمعت فيه خصلتان. وإذا ba wanda zai karɓi ka wannan karatun tafsiri, hadisi, fiqh, wannan ilimi na addini, shi wanda ke da tabi'u guda biyu. Su waɗanne ne tabi'u guda biyu ɗin? Al'aqlu wan nusk. Mutum na da hankali kuma yana da ibada. Hankali kadai ba zai baka dama kai wannan ilimi ya samu albarka ba, shi kana ibada. Ibada ka kadai ba za ta sa kai wannan ayyuka samu ibada, shi kana da hankali, kana fahimta.
Don Alkur'ani ma yake ce liqaumi ya'qiluna afala yatadabbaruna alqur'an, haka sai an samu wa'annan at-ta'akkul wa ta'ammul wa tadabbur wa tafakkur. An fahimta? Al-aqlu wan nusuk, sai mutum mai hankali kuma mai addini mai ibada. Fa in kana nasikan wa lam yakun aqilan, to in yana da ɗaya cikin ɗabi'u guda biyu fa gashi da ibada amma ba shi da hankali. Qala hadha amrun la yanaluhu illa al-uqala fa lam yatlubu. Yace wannan abin ne gashi ina ibada ne amma ba ni da hankali, kuma wannan ilimin ba a samu shi da hankali, to ba na me zai samu wahal da kaina tun da ba ni da hankali. Wa in kana aqilan wa lam yakun nasikan, in kuma mai hankali ne amma ba shi da addini, akwai sakaci, akwai wasanni a cikin addini. Qala sai ce hadha amrun la yanaluhu illa an-nusak, wannan al'amari ne da ba wanda zai same shi sai masu ibada, masu addini. Falam yatlubhu, ba zai je nema ba. Fa qala sha'bi, to wannan abin da yake faruwa kenan, shi sha'abi ya ce wannan mai hankali ne ba shi da addini, ya ce to ni ba zan je, ko na nema ba zan samu ba tunda ba ni da addini. Wannan mai addini ne ba shi da hankali, sai ce ko na nema ba zan samu ba, ina da addini ba ni da hankali. To sha'abi ya ce ina jin tsoron lokaci zai zo wanda ba shi da hankali ba shi da addinin zai nemi wannan ilimi. Wala qad rahibtu an yakuna yatlubuhu al-yawma man laysat fihi wahidatun minhuma la aqla wala nuska. Ana fahimta? Wayannan manya-manyan maganganu kenan. In kana so ilimin ka Allah ya sa ma albarka, sai ka bi wayannan ladubban da suke nuna maka. Don komai sai da ladabi, komai sai da ladabi. Eh. قال أخبرنا أبو عاصم قال زعم لي سفيان قال سفيان يتي كان الرجل لا يطلب العلم حتى يتعبد قبل ذلك 40 سنة. Sai ya yi ibada shekaru 40. To in ya shiga neman ilimi, in kai ibada shekara 40 ka shiga neman ilimi ko kwana 40 kai, ɗan abin da ka karanta din ka samu din Allah zai sama albarka ya fi shekaru 40. An fahimta? Saboda yawa ake so ko albarka? Yawa ake so ko albarka? Tabbas ne wannan? قال أخبرنا محمد بن يوسف عن سفيان عن برد بن سنان أبي العلاء عن مكحول قال من طلب العلم ليماري به السفهاء وليباهي به العلماء أو ليصرف به وجوه الناس إليه فهو في نار جهنم. من طلب العلم duk wanda ya nemi ilimi, al'ilmu aka ce, wannan ilimin addinin musulunci kenan, tafsiri, hadisi, fikihu, luga, wa'annan baki ɗaya ba shari'ar musulunci. Ba komai yasa ya ke wannan neman liyumariya bihi sufaha'a, don yayi ta jayayya da wawaye jahilai, aw waliyubahiya bihi ulama'a, ko ai ta jayayya da malamai. An fahimta? Wa'annan matsaloli ne da sai ka yi tunani za ka iya fahimtar su fa. Wanda ya koyi ilimi, ya yi karatu ilimi don ya yi ta jayayya da malamai ko ya ta jayayya da jahilai, ya ce Allah zai sa shi wutan jahannama. Me yasa aka ce ku da kuka yi karatu kuka zama malamai, abin da ake so ku tattara ku hada kan al'umma, al'amari ya tafi, sai kuka waye gari kuma kuke hawa kan kaza, a ganku nan kaza, a ganku cikin kaza, ko Facebook, YouTube, menene, Instagram, me da me da me, wannan na ma wannan, wannan ya ca akan wannan, wannan kuma ya ca akan wannan, wannan na sukan wannan, wannan na sukan wannan, na jayayya da wannan, wannan na jayayya da wannan. Sannan kuma kowa yana cewa shi gaskiya yake na sai abin da ya kamata yake yi, kuma kowanne akwai wanda yake yi ma aiki. Ba haka ba ne ba? In ka ga abu ana fitowa da shi ya zama jayayya, to akwai manufa. Eh, in dan Allah za ka yi, za a zo a nemi inda kake, sai a nemi to yaya me yi wa'annan abubuwan, to sai ka yi mutane bayani. Amma har ka fito kana son a san ka, Don wane ya san ka kana goyon bayan shi, ran da ya kafa gwamnati ku ne gaba. Kowa ne ya san ka kana goyon bayan shi, ran da ya kafa gwamnati ku ne gaba. To an fita kan manufa, an fita kan manufa, ba yadda za a yi wannan ilimi ya samu albarka. Ba masu tsegumi, ba masu tsegumi. Wayansu matsalolin tsallaka su ake yi saboda gudun fitina. Amma waɗannan abubuwan duk abin da ke gudana ke, abin da ke gudana ke kaga da jan ila duk abin da ya karanta zai zo yana fama ya karyawa ne, shi ma wani zai zo yana fama ya karyawa ne. Duk 'yan siyasa ba wadda dan siyasa ba zai girmama kawai don kana da addini ko kana da ummi, sai dai dan zaka mara mishi ba ya samu mutum uku ko biyar. Shine dan kuri'an nan da yake nema ba ruwan shi. Kuri'ar limamin unguwarsu da kuri'ar karuwa duk ɗaya ce a wajensu, mutum yake ake nema a kara kuri'a a ci zaɓe. Ba haka ba ne ba? Haka ne. To shi yasa sai kun zo kun fallasa kanku, kun tona asirin kanku, kun ɓata kanku, kun zubar da martaban ilimi. To me zai baka? Ya baka kuɗi ko ya baka makami? Shi da yake kan makamin yana neman ƙarawa? Ya koshi? Ya ishe shi? Ba wanda zai ishe ka sai Allah da ya halicce ka, shine zai maka abin da zai ishe ka. قال أخبرنا يحيى بن بسطام عن يحيى بن حمزة قال حدثني النعمان عن مكحول قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من طلب العلم ليباهي به العلماء، wanda ya nemi ilimi don ya ta jayayya da malamai, aw li yumariya bihi sufaha'a, ko ya ta jayayya da jahilai ko wawaye, aw yurida an yuqbila wujuhan nasi ilayhi, ko yana so ya ja fusakin mana ya ja hankalin mutane a wajen shi a ce shine yafi kowa iyawa, adkhalahu Allahu jahannama. قال أخبرنا إسماعيل بن أبان قال حدثنا يحيى بن يمان عن المنهال ابن خليفة عن مطر الوراق عن شهر بن حوشب عن ابن عباس رضي الله عنهما قال يتي إنما يؤخذ حديث الرجل على قدر نيته. Wai mutum da ke neman ilimi gwargwadon niyyanka shine Allah ke sa maka ilimin ya sa albarka a ciki. Sai niyyar ta yi kyau saboda Allah kake yi, to Allah kuma don shi kake yi sai saka maka albarka. In Allah ya tarfa ma albarka a ciki shikenan, ba ruwan Allah don Allah hallari kaɗai ka karanta za ka zama malami. Mun ga waɗanda ba su ilimin su dube shi da hallari ba, amma unguwansu da ƙauyensu suke kullawa, suke warwarewa, suke fada ana ji. Saboda me? Abinda suke karantawa nan ba sa tsallaka shi, ba sa tsallaka shi, ko da ba shi da komai. Wala tahillu lahu suhbatu wala wallahi zaka ko ba su da komai, mutum yana fasik, ba ma fasikanci ne komai ba, wannan taba yana sha shikenan ba shi. Dole sai an nasu da komai ya tafi, rayuwa ta tafi haka cikin nutsuwa. To daga baya kuma ilimi ya zo ya zama. قال أخبرنا يعلى قال حدثنا المسعودي عن القاسم قال قال لي عبد الله إني لأحسب الرجل ينسى العلم كان يعلمه للخطيئة كان يعملها. Yace muna sanin mutum yana da ilimi, amma saboda kurakuran da yake, laifin da yake, sai Allah ya mantar da shi wani abin da ya sani saboda sabo. قال أخبرنا الحكم ابن نافع قال أنبأنا شعيب ابن أبي حمزة عن ابن أبي حسين عن شهر بن حوشب قال يتي بلغني أن لقمان الحكيم كان يقول لابنه، ya ce ya iso gare ni cewa Luqmanul Hakim ya kasance yana fada ma ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, la ta'allam al-ilma litubahiya bil ulama'a, la tata'allam al-ilma, kada ka koyi ilimi dan kai jayayya da malamai, a san ka haddace, a san ka sani, a san kai ma kana da jama'a, a san kai ma kana da aulitu mariya bihi sufaha, ko ka je kana jayayya da jahilai, aw tura'iya bihi fil majalis, ko dan kai riya Almajalis a ce kai ne kafi kowa jama'a, kai ne kafi kowa ilimi, ku ne kuka fi, ku ne, ku ne, ku ne. Wala tatrukil ilma zuhudan fihi wa ragbatan fi jahala. Kada ka rabu da ilimi saboda baka son shi, je ka koyi ilimi. Zuhudan fihi ai kana gudun ilimi, shi yasa ka ga nan yin karatu, ko kana sha'awan jahilci, kada ka kuskura kai wannan. Ya bunayya, ya kai dan dana, ikhtar majalis ala ainika, ka zabi inda ake zama ana karatu, ka kalla ka gani. Wa idza ra'aita qauman yadhkuruna Allah fajlis ma'ahum. In kaga inda ake neman ilimi ana tuna Allah, ana ambatan Allah, ba duniya ba fa, ba kaza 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 ba fa, ka zauna tare da su, inda alkhairi yake kenan. Saboda me ya ce? Fa innaka in taku aliman yanfa'uka ilmuka. Saboda in kai malami ne ka zauna wajen su, ilimin ka zai ma amfani. Wa in taku jahilan, in kuma jahili ne kai, yu'allimuka, za su sanar da kai su. Wannan majalisin da yafi alkhairi kenan. Wala'alla Allah an yattali alaihim bi rahmatin fayusibaka biha ma'ahum. Wakila Allah zai kalle su da idon rahama, ya sauka musu da albarka ko jin kai, tunda kana tare da su sai kai ma abin ya shafe ka. Wa idza ra'aita qauman la yazkurun, wa idza ra'aita qauman la yazkuruna Allah fala tajlis ma'ahum. In kaga mutane ba dan Allah suke yi ba, ba sa ambaton Allah, to kada ka zauna tare da su. Fa innaka in taku aliman la yanfa'uka ilmuka. In malami ne kai ka zauna tare da su, iliminka ba zai maka amfani ba. Wa in taku jahilan zaduka ayyan, zaduka ayyan gayyan. In ba malami ba ne sai su kara maka me bata. Wala anna Allah an yattali alaihim bi azabin fayusibaka ma'ahum. In Allah ya musu ya so ya sauka musu azaba, kana tare da su, kai ma sai azabar ta shafe ka. Allah ya kiyaye. قال أخبرنا يوسف ابن موسى قال حدثنا إسحاق بن سليمان قال حدثنا حريز عن سلمان ابن شمير عن كثير بن مرة قال: لا تحدث الباطل الحكماء فيمقتوك. Kada ka je wajen malamai masu hikima ka ta faɗa musu abin da abin wauta, sai su yi fushi da kai, sai su kyamace ka, sai su tsane ka. Wala tuhaddith al-hikmata as-sufaha'a fayukazzibuka. Kada ka je kuma wajen wawaye ka ɗauko manya-manyan maganganun da suka fi ƙarfin hankalinsu kana faɗa musu, sai su yi su karyata ka. Wa iz lam yahtadu bihi fa sayaquluna hadha ifkun qadim. Wala tamna al-ilma ahlahu. Kada ka hana masu son ilimi, kar ka hana su. Fata asama, ka shiga laifi, ka samu zunubi wajen Allah. Wala tada'ahu fi ghairi ahlihi fatujahala. Kada kuma ka aje ilimi inda bai kamata ba, fatujahala, sai a mai da kai jahili. Inna alayka fi ilmika haqqa. Ai kana da hakki a cikin iliminka, akwai hakki a kanka a cikin iliminka. Kama anna alayka fi malika haqqa, kaman yadda akwai hakki a cikin dukiyarka, haka akwai hakki a cikin iliminka. In aka ce hakki na kanka, to abin da za ka yi shine ka ba da wannan hakki. In ba ka ba, duk abin da kai ba za ka tsira ba. An fahimta? قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية أن أبا فروة حدثه أن عيسى بن مريم عليه السلام كان يقول. يجي سيدنا عيسى بن مريم عليه السلام، عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة وأتم التسليم، يجي: لا تمنع العلم من أهله فتأثم. Kada ka hana masu neman ilimi, ka hana su yin ilimin, ka hana su ilimin, sai ka samu laifi. Wala tanshurhu inda ghairi ahlihi fatujahala. Kada ka je kuma kana yada ilimi inda bai dace ba, sai a mai da kai jahili, don ba sa fahimta abin da kake faɗa. An fahimta? Wa kun tabiban rafiqan, wai ka zama likita mai tausayi wanda ya san inda yake sa magani. Ƙwararren likita baya sa magani sai inda zai amfani.
Yada'u dawa'ahu haythu ya'lamu annahu yanfa'u. Ba zai ba da magani ba sai ya san maganin zai amfani a nan. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا مهدي عن غيلان عن مطرف قال: لا تطعم طعامك من لا يشتهيه. Kada ka ciyar da abincinka wanda baya sha'awan, wanda baya yunwan abincinka, baya sha'awan abincinka, in ka je ka bashi kayan hasaran banza. Sai ka ba mai bukatan abincinka, in ka bashi sai ne kayi aikin kirki kenan. قال أخبرنا محمد بن أحمد قال حدثنا سفيان عن داود بن سابور سمع شهر بن حوشب يقول: قال لقمان لابنه، سيدنا لقمان يكفر أما أنسى: يا بني لا تعلم العلم لتباهي به العلماء. لا تعلم العلم أي لا تتعلم العلم. Kada ka koyi ilimi saboda ka je kana jayayya da malamai, a kasa zama lafiya. Maimakon ku zauna kuna nasiha tsakanin juna, ku za ku zama haske ga al'umma, 'yan siyasa su bi ku, to sai ku zama ku ke sukan juna, kuna tashin hankali da juna. Suna jin daɗi ne fa, ba wai suna jin daɗin abin da ake yi, don ba za a ce su kaɗai ke kuskure ba kenan, ba za ku samu yawa. Wato mariya bihi sufaha wato ra'iya bihi fil majalis. Ko ka je kana jayayya da malamai, ko kana jayayya da jahilai, ko ka je inda aka zauna, inda aka taru duka, kai ne, kai ne ka iya, kai ne wane, ku ne, ku ne, ku ne, kaza da kaza da kaza. Wala tatruki al-ilma zahadatan fihi wa ragabatan fil jahalati. Kada ka daina neman ilimi saboda baka son ilimin, kana sha'awan jahilci. Wa idza ra'aita qauman yadhkuruna Allah, in kaga mutane suna ambaton Allah, fajlis ma'ahum, ka zauna tare da su. In taku aliman yanfa'uka ilmuka, in malami ne kai, iliminka zai ma amfani. Wa in taku jahilan allamuka, in kuma jahili ne kai, zaka fa'idantu don za su karantar da kai. Wala alla Allah an yattali alaihim bi rahmatihi fayusibaka biha ma'ahum. In Allah ya kalle su da idon rahama, ya sauka musu da rahama ta sa, kai ma kana ciki, rahama za ta shafe ka. Taibe ce yazkuruna Allah, waɗanda suke zaune wurin ilimi suna ambaton Allah. Me ake nufi yazkuruna Allah? Eh?
Ilimantar.
Yazkuruna Allah aka ce. Yazkuruna Allah, ai majalisi guda biyu ne. Wayannan suna ambaton Allah, wayannan ba su ambaton Allah. Ba haka ba ne ba? To ya ake ambaton Allah? Ambaton Allah ya kasu kashi nawa? Eh? Uku. Ambaton Allah kashi uku ne. Ana karanta ayoyi da hadisai da wanda manzo Allah ya kawo na zikiri duka da safe da rana da yamma da dare, duk wannan duka kashi ɗaya ne. Na biyu, kana taka tsara jama'a, kana tuna Allah yana son kaza, Allah baya son kaza, Allah ya ce ai kaza, Allah ya ce kar ai kaza. Tuna Allah ne ko manta da Allah ne? Na uku, ka ta san yin abin da zuciyarka ke so, sai ka tuna Allah baya so, sai ka yi me? Ka ta san mai abin da Allah ke so, shi ɗaya zo, sai ka tuna Allah, sai ka tashi me? To sai an tara wannan guda uku, shine tuna Allah kenan. Amma in ka ɗauki ɗaya, duk zikirin da ya zo cikin shari'a da manzon Allah ya zo da shi, ka ɗauke su kana yi ba wasa, to ɓangare ɗaya kaɗai ka ɗauka kana aiki da shi, sauranka guda biyu. Ka tara ‘yan uwanka, jama'arka, garinku, ƙauyenku, unguwanku, kana karantar da su Allah yana son kaza, Allah baya son kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Tuna Allah ne ko manta da Allah ne? Na biyu kenan. Na uku, kai kanka ka tasamma abin da ranka ke so. Shaiɗan ya kawo hari, sai ka tuna Allah, Allah baya so. Tuna Allah, Allah baya so ɗin shi kaɗai ba zai isa ba fa. Ko zai isa? Ba zai isa ba. Saboda me? Sai ka tuna Allah baya so, kuma ka halartu sakamakon da za ya same ka in kai wannan abin. To shi ne zai sa ka ji tsoron yin abin, ka daina yi. An fahimta? Ba mun ba da misali ba wancan sati ba? Eh? Duk ɗan adam namiji Babu abin da yake fin ƙarfin shi kamar sha'awan mace. Duk wani abu zai iya fi ƙarfin wannan abin zai, amma wannan abin ya tashi ya fi ƙarfin shi kowane ne. An fahimta? To aka wanda fi kowa sha'awa da jarawa da ko menene, a kawo duk sha'awar na mazan duniya a ɗora mishi, a kawo mace wacce ta fi kowa kyau, a zo a hada su ga ɗaki, shiga kai abin da za ku yi. Amma kana fitowa kuma a nuna masa wani ɗakin ga wutan jahannama, kana gama wannan za a ɗauke ka a saka nan. Kaga yana ganin jin daɗin, amma kuma ga me sakamako. To ya za a yi? Zai iya yi? Ba zai iya yi ba. Sha'awar ma ba za ta tashi ba, ta mutu ta gudu. Abin da yake kawo matsaloli a cikin rayuwa shine mantawa da sakamako, mantawa da sakayya. Misali, mutum ya kashe mutum. A lokacin da ya kashe mutum ɗin, kowa hankalin shi ya tashi da zafi. In kotu ta yanke hukunci a je a kashe shi, akwai wanda zai tausan shi? Sai a ja magana, a ja magana, a ja magana, shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, shekara huɗu, wancan barnan da aka yi kowa ya manta. Sai ran da aka ga dama aka ce to aka je aka yi shari'a, aka ce an zartar mishi da hukuncin kisa, to sai ga yau kowa yana tausaya mishi saboda wancan an manta da shi. Da lokacin ne aka zartar da wannan hukuncin, ba wanda zai tausaya mishi, sai a je da shi a kashe. Shi yasa jan maganan din, a ja maganan da bata cancanci a ja ta ba, a kai ta wani lokaci din, yana cikin abin da ke kawo, ke sa illa a cikin rayuwa. An fahimta? قال أخبرنا الحسن بن بشير قال حدثني أبي عن سفيان عن ثوير عن يحيى بن جعدة عن علي رضي الله عنه قال، ya ce an karbo daga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, ya ce ya hamalatal ilmi i'malu bihi. Sayyidina Ali kenan. Ya hamalatal ilmi, dukkan mu Sayyidina Ali yana magana da mu kenan. I'malu bihi, ku yi aiki da ilimin da kuke da shi. Fa innamal alimu man amila bima alima wa wafaqa ilmahu amaluhu. Yace abin innama adatu hasr, ai kawai wanda ake ce mishi malami wanda ya aiki da ilimin shi, aikin shi ya dace da ilimin shi, ilimin shi ya dace da aikin shi, to shine kadai za a ce ma ilimi. Amma in ka haddace ilimin duniyan nan duk baki ɗaya, baka aiki da shi, aikinka daban, iliminka daban, wajen Sayyidina Aliyu kai ba malami ba ne, da kai da jahili duk ɗaya kuke. Ana fahimta? Wasa yakunu aqwamun yahmiluna al-ilma wa la yujawizu taraqihim. Ai lokaci zai zo mutane sun ɗauki ilimi, an haddace komai, an iya, in aka zauna ana magana zakin harshe, amma ilimin baya wuce magogoransu. Yukhalifu amaluhum ilmahu, aikinsu na saba wa iliminsu, aikinsu daban, iliminsu daban. Ilimi ya san kaza za a yi, kar a yi kaza, aiki kuma ya rusa abin da ilimi ke faɗa. Wa tukhalifu sariratahum alaniyatuhum, bana ɓoyensu daban, bayyanansu daban, abin da ke bayyana daban, abin da ke ɓoye daban. To sai na Ali ce wannan ba a ce wannan malami. Yajlisuna hilakan fayubahi ba'duhum ba'dan, ana zama su tara jama'a, wannan na jayayya da wannan, wannan na jayayya da wannan. Mutum zai zo majalisi sai ka ce za shi yaki da fushi da menene da menene, yana zama yana fada karatu, sai ga inda yake daban, yana fama da ya karya wannan, yana fama ya karya wannan, yana fama ya karya wannan. Yadda zaka ɗauki takobi za je jihadi, kana fama ka karya kafirai, haka shi ma cikin ilimin shi yana fama ya karya wani malamin shi ma da yake karantarwa, saboda baya so. Haka ne? Hatta innar rajula, ya ce saboda har zaka ga malamin mutum mai ilimi, saboda abin da ake, saboda duniya ake yi, la yaghdabu ala jalisihi an yajlisa ila ghairihi wa yad'uhu. Sai ga malami in kana zuwa wajen shi, ran da ka je wani wuri sai ya fushi da kai, dan me kamar wajen shi ka je wani wuri.
Lokacin haka bai kai ba ko? Ya kai? Ula'ika la tas'adu a'maluhum fi majalisihim tilka ila Allah ta'ala. An ji? Wai mai kenan? Waɗanda ke yin waɗannan abubuwan ayyukansu ba sa hawa sama zuwa Allah maɗaukin sarki, suna inda suke nan za su bar shi. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا زائدة عن الأعمش عن مسلم عن مسروق قال: كفى بالمرء علما أن يخشى الله. Ai ya isa mutum ilimi ya zamo yana tsoron Allah, ma'ana mai tsoron Allah shine malami kenan. Wa kafa bil mar'i jahalan an ya'jaba bi ilmihi. Wa kafa bil mar'i jahalan, mutum ya isa jahili, an ya'jaba bi ilmihi. Wai me kenan? An ya'jaba bi ilmi, yana ji da kansa shi malami ne. Ujub kenan ko? Yana ji da kansa ai shi malami ne. To jahilci kenan. قال أخبرنا الحكم ابن المبارك قال أنبأنا يحيى بن سعيد عن عبد الله بن بجير أو بجير، إيه؟ بجير بالتصغير كنا، عن معاوية بن قرة قال: لو أن أدنى هذه الأمة علما أخذت أمة من الأمم بعلمه لرشدت تلك الأمة. Kun ga wani abu mai ban mamaki. Wai wannan al'umma irin albarkan da Allah ya saka mata ya saukar da ilimi, da a ce don Allah ake yi, aka ce mai mafi ƙarancin ilimi cikin wannan al'umma, da cikin al'umman da suka gabata sun zo sun ɗauki ilimin shi, da ya wadace su su duka baki. Lau anna adna hadhihi al'ummata ilman, mafi ƙarancin ilimi cikin wannan al'umma, akhazat ummatun min al'umami bi ilmihi, wata al'umma ta zo ta ɗauki iliminsa ta je tana aiki da shi, za ta yada a cikin al'umman baki ɗaya, la rashadat tilka al'umma, da wancan al'umman sun samu shari'a. To yaya masu karantawan ake rasa shari'a? Ana fahimta? Ana fahimta? To shi kenan. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله قال حدثنا زائدة عن هشام عن الحسن قال: إن كان الرجل ليصيب الباب من العلم فيعمل به فيكون خيرا له من الدنيا وما فيها. Yace mutum yakan samu ilimi, wani ɓangare na ilimi yana aiki da shi, sai zamo ya fi mishi, huwa khairun lahu min ad-dunya wa ma fiha, ya fi mishi alkhairi da duniya da abin da ke cikin ta. Wallahi mun ga malaman da duk ilimin su bai shige lahallari din ba fa. Ashmawi ai lahallari kowa ke karantawa. Lahallari ba shine awwalu ma yajibu alal mukallafi ba, ƙarshen shi kuma thumma la yarji'u ilai. Ƙarshen lahallari menene? Menene? Thumma la yarji'u ilai. Ba lahallari ba kenan, wallahi ilimin kenan. Amma a hankali komai ana tafiya ne a natse. In za malami zai alwala sai kayi mamaki, yana sallah sai kayi mamaki, yana kaza kaza, wala suhbatu fasiki, ba wai fasiki ya je yana kaza kaza da taba, in kana shan taba baka cikin tsarin malamin, ka zama lalata, ka zama fasiki. To haka suka rayu, duk abin da ya faɗa baya tashi, duk abin da ya kulla ya kullu, duk abin da ya warware ya warware. Saboda me? Ba yawan ilimi ake nema ba, albarkan da Allah ya saka masa. Saboda da ya je karatu ɗin sai fara yana aiki da shi a karan kansa da gidan shi. To shi yasa sai Allah ya hore masa duk mutane suna shauraren shi. Qala al-Hasan: kana ar-rajulu idza talaba al-ilma lam yalbas an yura zalika fi basarihi. Bai da mutum ya nemi ilimi, yanzu yanzu sai ga alaman ilimin a cikin idanunsa, abin da yake gani maganansa, wa takhashu'ihi, da tsoron Allah ɗinsa, wa lisanihi wa yadihi wa salatihi wa zuhudihi.
Wani ya karatu duk za ga karatun a cikin wayannan baki ɗaya, a yi lissafi a gani. Fi basarihi, a cikin me? Ganinsa. Ina mana cikin ganinsa? Eh? Yana kiyaye ganinsa. Eh? Yana kiyaye me? To da zai yi, amma yanzu yana da matsala, yana da wahala. Sai ka wuni hanyar za ka mace ɗaya za ka gani ta wuce, amma yanzu duk inda za ka bi kana tafiya sai ka ganta gabanka, sai ka yaya ka kauce ina, sai ka ga biyu a nan. In ka ga ɗaya nan ka kawo nan sai ga nawa, in ka kawo nan sai ga nawa, biyar. To shi kenan sai ka zama kana tafiya kana haukai. To ya za ka yi? Ya za ka yi? Eh? Eh? Sai ka je ka ci karo. Eh? Fattaqullaha mastata'tu. To ya za ka yi kenan? Shi matsalar ta koma cikin zuciya ke. Tai wa takhashshu'ihi, mun gama da basarihi ko? Da mutum ya yi karatu za gani cikin takhashu'ihi, a cikin me? Khushu'insa, natsuwa. Natsuwa sai gan shi natse ki. Duk malamin da ya karanta lahallari za gan shi a cikin natsuwa, a natse yake, baya jin, don abin da ya karanta din ne ya ɗauka tabbas 100% shine daidai. Amma yau mutum zai karanta komai ya komai, amma yafi kowa kuma rudani da rudu da rudewa, a ruɗe yake, babu natsuwa. Saboda me? Saboda babu Allah a cikin abubuwan da ake yi. Walisanihi, da harshensa, za a ga ilimi a cikin harshensa. Ya za a ga ilimi a cikin harshensa?
In zai faɗa zai faɗi gaskiya.
In zai faɗa? To matsalar ba wajen faɗar gaskiya kaɗai ba ce ba. Zai faɗi gaskiya ta kaka.
Cikin hikima.
A cikin me?
Hikima.
A cikin hikima. Don matsala ta zama gaskiya sai ka kawo ka jefo ta? Kai ka ce gaskiya tana da ɗaci, da ka zo kuma za ka kawo ta sai ka ɗauka ta kamar dutse ka jefa ma mutum.
Za a ji mai ciwo.
Eh?
Za a ji mai ciwo.
Za a ji mai ciwo. Shi yasa likitoci suka ce mutum ba shi da lafiya, ga magani kuma na da ɗaci, a zo a tilasta shi a bashi, abu ya zama masa biyu. Shi suka ce bari a ɗauke masa ɗayan wahalar a bar shi da ɗaya. To yasa duk magani mai ɗaci shi a mai da shi capsule, sai a bashi ya haɗe, bai ji ɗacin ba, ba dai aiki ake son magani ya yi ba, capsule ne ya shiga ciki sai ya je ya aiki. To shi ne aka ce kuma malamai masu wa'azi, masu hutubar juma'a, masu majalisai, masu menene, ku bar matsalolin su zama capsule. Mutum yana aiki shi yana abu shekara 20, 10, ka ce abin ba shi da kyau, kana son ka hana mutum yin abin da ya saba, abu ne mai sauƙi, sai ka zo masa kuma da faɗa da tashin hankali, kuma kai bai yadda da kai ba ma tukunna. Sai a yi ta me?
Dambe.
Eh?
Za a yi ta dambe.
Za a ta dambe.
Dambe wallahi.
Matsalolin suna da yawa ko? Eh?
Ta dambe.
Ka gani ku? Kuma aka ce ka taimaka ma ɗan uwanka akan shaiɗan, kada ka taimaka ma shaiɗan akan ɗan uwanka. Ai gaskiya ɗaci ne dai ta Bahaushe me yake faɗa?
Ɗaci.
Kai ka san gaskiya na da ɗaci, da ka zo za ka ba mutum ya sha kuma sai ka kara mur da maɗaci a ciki, ka ce gashi ya sha ya je, ko me zai faru ya faru. Ka eh? Da wahala ko? Farko shine abin da mutum ya saba ka raba shi da shi, ba ƙaramin aiki ba ne, kuma kana son ka raba shi da shi. A hanyar da za ka raba shi da shi ɗin nan kuma sai ka ɗauko hanya mai wahala. Za a cimma nasara? Ba za a cimma nasara ba. An fahimta? Amma kamar da shi capsule, shi sha cikin ruwan sauƙi, shi ga a to ai ga gaskiya ma inda take, ashe ma kaza ne, ashe kaza ne, ashe kaza. Wa yadihi, wa yadihi, yaya za a yi? Wa yadihi, To da hannunsa. Ya za a yi a ga ilimin a hannunsa?
Inda zai taimako ya taimaka.
Eh?
Inda za a ungo ya ungo.
Kada ya ɗau abin da ba nasa ba ɗaya. Kada ya rubuta ƙarya. Aha. Kara ba shi, kara yi mai? A to in ka bi da wannan babu wani malami duniyar nan yanzu.
Inda ake buƙatar ungo ya mika.
Tayyib wa salatihi. Za a ga ilimi a cikin sallarsa. Ya sallan malamai, ya sallan malamai take? Eh? A nitse. A nitse ko? Salatihi. Salatihi. Me na ku ce? Silatihi ya ce ko salatihi? Salatihi. Da sallarsa. In sila ne sadar da zumuncinsa.
Sadar da zumunci.
Wasila?
Wasilati. Sadar da zumunci.
Wasilatihi. Sawa'an wasalatihi da wasilatihi wanne ne yafi wahala?
Duka suna da wahala.
A Hausa fa nake. In aka ce wanne ne yafi wani, baka cewa duka suna da shi. Wanne ne yafi wahala? Hausa kenan. Zai ce ai duka suna da wahala. Zai ce wai duka suna da wahala. Ba ana tambayar wa ke da wahala ba a cikin suka ce da an ce wanne ne ke da wahala sai ka ce duka suna da wahala. Amma ka ce wanne ne yafi wahala ka ce duka suna da wahala. Duka jawabi kenan. Eh? Zumunci ya fi wahala. Ya danganci. Wallahi ya danganci. Kowa da abin da ya fi mishi sauƙi a cikin rayuwa. Wallahi muna Madina mun yara cikin yara da wuri. Akwai cikin yaran da ka ce ya share ɗaki ko falo, wallahi gara ka ce ya azumi yini ɗaya. Azumi baya mishi wahala. Akwai wanda azumi baya mishi wahala. Aiki ke ba shi wahala. Akwai wanda kaza ba shi baya ba shi wahala, kaza ke ba shi wahala. Haka kowa da abin da Allah ya hore mishi. Wani ya fi son azumi nafila, wani ya fi son sallah nafila, wani ya fi son mikawa ya ba da abinci ya ba da nafila, wani kowa da abin da Allah ya hore masa. Sawa mun ce wa salatihi da sallarsa ko wasilatihi ko sadar da zumuncinsa, to za a ga iliminsa a cikin sallarsa, a cikin nutsuwa da khushu'i. Haka za a ga iliminsa a cikin sadar da zumunci. Wa zuhudihi. Wa zuhudihi. Ina ma'ana zuhudu?
Kalmar nan gudun duniya ba.
Ina ma'ana zuhud?
Tsantseni. Taka tsantsan.
Eh? A yanzu ba mai gudun duniya, yanzu duniyar ke gudu ana binta a guje. Ba haka ba ne ba? Da ana gudun duniya waɗannan ba za su samu dama su yi abin da suke so ba. Wallahi ba za su samu dama ba. An fahimta? Qala wa qala Muhammad unzuru amman ta'khuduna hadha alhadith fa inna ma huwa dinukum. Ku kalli wanda za ku yi karatun hadisi a wajen shi. Ai ilimin hadisi shine addinin ku. Ba za ka ɗauki addinin ka ba sai wajen wanda ya dace. Ana fahimta? قال أخبرنا بشر ابن الحكم قال سمعت سفيان يقول ما ازداد عبد علما فازداد في الدنيا رغبة إلا ازداد من الله بعدا. Waye zai iya fassara mu wannan magana? Mazdada abdun ilman, bawa bai taba yin karatu ya samu ilimi, fasdada fi duniya ragabatan, bayan ka samu ilimi kuma yanzu kake son duniya, illa zdada min Allah bu'dan, sai ka ni Allah ya ne sai ka nisata da Allah. Ma'ana wayan neman duniya, kwadayin duniya ba na malamai ba ne, na jahilai ne.
In kai karatu kuma bayan kai karatu aka kana bin son duniya, to ka tabbatar da cewa kana nesanta da Allah ke. Allah ya kiyaye. Shi Allah ya kiyaye ce addu'a, akwai wajejen addu'a, akwai wajejen aiki. Addinin musulunci ba na addu'a kaɗai ba ne, addu'a da aiki, aiki da addu'a. Inda ake son ka yi addu'a sai ka yi addu'a, inda ake son ka yi aiki sai ka yi aiki, inda ake son ka hada duka sai ka hada duka. قال أخبرنا أبو da kuna zamanin mutum ya jizatul istiraha shikenan ya gama yayi kabulu ko yayi ijinu ko. قال أخبرنا أبو المغيرة قال حدثنا الأوزاعي عن حسان قال ما ازداد عبد بالله علما إلا ازداد الناس منه قربا من رحمة الله. ما ازداد عبد بالله علما, دس أن باوا يسن علم سنن الله, إلا ازداد الناس منه قربا من رحمة الله, sai kaga kowa mutane suna zuwa kusa da shi daga rahmatu Allah. Wa qala fi hadithin akhar mazdada abdun ilman illa izdada qasdan wala qallada Allah abdan qiladata khairin min sakinatin. Mazdada abdun ilman, duk sa'an da bawa ya ƙara ilimi, illa izdada qasdan, sai ya ƙaru kyakkyawan niyya da manufa da takaita abubuwa tafiya a hankali. Wala qallada Allahu abdan qiladatan khairan min sakinatin. Allah bai rataya ma ba wani abin rataye ko Allah bai ba wani abu ba da yafi kaman nutsuwa, da yafi sakina an nutsuwa. To wanda duka ga ba shi da nutsuwa, to ka tabbatar da ilimin shi ba shi da alkhairi kenan. Ilimi yana ƙara ma mutum nutsuwa ne, ba yana ƙara rikita mutane ba ne. An fahimta? Mukarrar. Qala akhbarana al-Qasim ibn Kathir qala sami'tu Abdurrahman ibn Shuraih yuhaddithu an Amira aw Umaira Amira annahu sami'ahu yaqulu inna rajulan qala li ibnihi, wani ya ce ma ɗansa, yaro kai je ka koyi ilimi. Sai ya fita ya je ya koyi ilimi. Izhab fatlub al-ilma fa kharaja fa ghaba anhu ma ghaba thumma jaa. Ya fita ya je kwana biyu ya jima, sannan sai ya dawo. Fa haddathahu bi ahaditha fa qala lahu abuhu ya bunayya izhab fatlub al-ilma. Da ya je karatun ya dawo, sai zo yana fadar wannan ya ka wannan yayi wannan ya ga shiga wannan bai karatu ba tukunna.
Da raguwa.
Sai ce je ka kai karatu. Fa ghaba anhu aidan zamanan, sai je ya fake wani zuwa wani lokaci. Thumma jaa bi qaratisa fiha min kutubin fa qara'aha alayhi. Sai zo da takaddu da littafai, sai zo yana karanta masa. Fa qala lahu, sai uban nasa ya ce masa hadha sawadun fi bayad. Ai wannan tawada ne a cikin farin takarda, rubutu ne ai ba ilimi ba. Ilimi wanda aka cire shi daga takardan, daga littafin ya koma ina?
Ka.
Aka cire shi daga ina?
Littafi.
Ya koma ina? Zuciya ko ƙwaƙwalwa. Sa'an nan kuma aka yi mai da shi? Aiki da shi. Fazhab fatlub ilma, ka sake komawa na uku kai koyi ilimi, baka koyo ilimi ba, duniya neman duniya ka koyo. Fa kharaja fa ghaba anhu ma ghaba, sai je jima, sa'an nan ya sake dawowa. Thumma jaa, da ya sake dawowa na uku sai ce fa qala li abihi salni amma badalaka. Yace abba ka tambaye ni duk abin da ka ga dama. Shi kansa ya san akwai bambanci tsakanin yanzu da da. Fa qala lahu abuhu, sai uban shi ya masa jarrabawa. Sai ce ara'aita law annaka mararta bi rajulin yamdahuka wa mararta bi akharin ya'ibuka. Ka bani labari, in kana shigewa kaga wani yana yabonka, bayan ka wuce kaje ka tarar da wani kuma yana ta zargin ka, yana zagin ka, ya za ka yi? Qala idza lam alum allazi ya'ibuni wa lam Ahmad allazi yamdahuni. In ban zargi wanda ke zargi na ba, ba zan yabi wanda ke yabona ba. Wace irin magana kenan? Faqala, tambaya ta ɗaya kenan.
فقال: أرأيت لو مررت بصفيحة؟ قال أبو شريح: لا أدري أمن ذهب أو ورق. Ka bani labari da ka wuce don safiha. Eh? Eh? Ban ya ce na ban sani ba ko na zinariya ya ce ko na azurfa. Allon ƙarfe ne ko na zinariya ko na azurfa. Kala Abu Shuraihin: la adri amin zahabin aw warqin. Fa qala: idza lam uhayyijha lam aqrabaha. In ban motsa ta ba, ba zan kusa da shi ba. Qala: izhab faqad alimta. Je ka yanzu kai karatu. An fahimci wannan tatsuniyar? Ba fahimta ba. Kana wucewa ga wannan yana yabonka, wannan yana zargin ka. Sai ce in ban zargi wanda ya zarge ni ba, ba zan yabi wanda ya yabe ni ba, duk ɗaya zan bar su. Saboda me? Saboda me? Wanda ya maka ɗin nan cewa kai khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilina. Ina wucewa aka ce ga wannan abin, ko tasa ne ko kwano ne ko allo ne ko menene na zinariya, azurfa, dukiya, ya ce in ban motsa shi ba, ba zan taba ba. Ma'ana ba abin da ya min zafi da duniya. Ban san kuɗin wane ne ban jin ɗauka? Eh? Sai ce yanzu kai karatu, izhab faqad alimta. Je ka yanzu kai karatu. An fahimta? To manya haka suke ajiye yaransu. Ana koya musu kasuwanci, ana koya musu ilimi, ana koya musu duniya. Wani mutum ne mai kasuwa, ɗan kasuwa ne mai kuɗi, babban supermarket, babban wajen kasuwanci. Sai ya ɗauki ɗansa ya ce je ka kasan Amerika ka koyi business ka dawo. Sai je ya karatu ya koyi business. Duk duniya inda za ka koyi business, cewa ake business da zuciya ake ko da ƙwaƙwalwa?
Da ƙwaƙwalwa.
Da ƙwaƙwalwa ake, saboda zuciya tana da tausayi. Za a yi tunani, za a yi ƙwaƙwalwa ko ba abin da ta sani sai calculation. Ya zan tara kuɗi, ya zan karyawa ne. Sai zai karatu ya komo, gashi ɗan boko ya zo. Ya zo yana zaune wani kantin Abbas, shi da Abbas suna zaune. An jima wannan zai ce ba mu karya ba, sai Abba ya ɗauko kuɗi ya bashi. Ai min haihuwa sai ya ɗauko, ya ce a'a, ya ake an kana ba su ai kuɗin zai kare. Yaushe za mu tara kuɗi?
Manya. Masana.
Kaga ɗan boko ko? Abin da aka koya mishi. Sai ce to zauna in karantar da kai abin da ba a karantar da kai ba can. Waɗannan da suke zuwa su ana taimaka musu, su ne sanadiyyar dukiyar da su ne sanadiyyar da ta sa dukiyar nan ta yi albarka har kuka zo kuka tara. Wannan karɓi da su duk baki ɗaya, bari in tambaye ka abu ɗaya. Ishe tambaye shi, kariya in za ta haihu guda nawa take haihuwa?
Da yawa.
Ya ce 13, sha kaza. Ya ce ana cin kare? Eh? Ya ce ka taba ganin garken kare an koro gashi nan wannan yana mallakan kare 1000? Ya ce babu. To sai ya ce tunkiya fa nawa ake ci, nawa take haihuwa? Ɗaya ko biyu. Kuma kullum ana yanka nawa abbatuwa? Sannan kullum za ka gaba filatani yana koron shanu 1000. Wanda ya ce mai isa haka? Ya ce to abba mai isa haka? Ya ce wancan ba albarka, wannan Allah ya sa albarka. To shi sa albarka ake nema ko yawa? Albarka ake. Bil ittifaq, bil ittifaq, eh, bil ittifaq. Yau ƙarfe nawa za ta yi? Saboda la'asar ya daga kare lokaci yayi.
Saura hadisi ɗaya ko zuwa biyu, ɗan ƙanana, ɗan gajeru.
قال أخبرنا الحكم المبارك قال أنباء بقية عن السكن ابن أمير قال سمعت وهب بن منبه يقول يا بني عليك بالحكمة. يتي يا كي أنا كي كوي حكمة، فإن الخير في الحكمة كله. يتي الخير yana cikin ilimi ne baki ɗaya. Wa tusharrifu saghira ala al-kabiri, ilimi yana ɗaukaka babba, ƙaramin yaro kan babba. Yaro ya yi ilimi, babba bai ilimi ba ko? Wal abdu ala al-hurri, wanda ya ilimi ko bawa ne zai samu ɗaukaka kan ɗa. Wa tazidu sayyida su'dadan, tana kara ma mai mutunci mutunci, mai shugabanci ta kara masa shugabanci.
Wa tujlisu al-faqira majalis al-muluk. Ilimi da hikima suke sa talaka a ɗora shi kan kujera yana jagoranci. قال أخبرنا الحكم ابن المبارك قال أخبرني بقية قال سمعت عتبة بن أبي حكيم عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال وما نحن لولا كلمات العلماء. Yace mu su wane ne in ba don kalmomin malamai da muke ji ba, muna faɗa mutane na so ba. An gama?
Allah ya saka.
To wayannan duk su ake karatu kafin a je a fara karatu. Amma aka je aka zauna aka saba maka da jalsatul istiraha da kablu qabla ruku'i da ba da ruku'i da menene da al'ijnu sai da gemunka, shikenan ka zama Abdullahi Ibn Umar kenan. Da sauran aiki akan ka ko?
Jama.
Eh, jako? To yanzu akwai hakkin da ke kanmu baki ɗaya. Ga halin da rayuwar Najeriya ke ciki, ga zaɓe ya karatu, kowa hakki ne akan shi, ko cikin dare ko wurin karatu ko wurin sallah, a rinka yi al'umma addu'a. Wannan fitina da take faruwa a Zamfara da Kaduna da Jos da ko'ina, Allah ya yaye. Allah ka yaye mana wannan hali. Allah ka yaye mana wannan hali na zubar da jini da cutar bayan Allah madaukakin sarki. Allah ka saukar da ni'ima da kwanciyar hankali. Allah ka sa a yi zaɓe lafiya, a fara sabon siyasa kuma lafiya. Ya Allah madaukakin sarki, ka yalwata arziki. Saboda wannan Najeriya da kuke gani, duk ƙasashen Afirka fa na bakake ba kamar Najeriya fa. Kai an haife ka cikin Najeriya ne, ba abin da ka sani sai Najeriya. Najeriya kuma baki ɗaya ba kamar Arewa. Arewa kuma baki ɗaya ba kamar wannan ƙasa Kano da kuka rena da ilimi da addini da komai da komai, wallahi ba kamar wannan ƙasa ta Kano. Amma ku ba za ku iya fahimta haka ba, don ba abin da ka sani sai wannan. Wanda ya san abu biyu shi yake aunawa ya ga kaza kaza kaza, amma kai da ba abin da ka sani sai ɗaya ba ka sani ba. Da ilimi da addini duk arewa ba kaman Kano. Allah muna karantar da su su zo, wannan ya zo daga Maiduguri, wannan ya zo da kaza kaza, suna mu ƙyale su ana karantar da su, sai ya gama ya tafi sai ya sake dawowa. Me ya faru? Ya ce wallahi malam, duk inda ka je in ba diploma biyu ke ka zo kai ba, wallahi kaman ba ka yi karatu. Amma lokacin da suke yin suna rainawa da shi. Eh, kai ilimi ai karatu a ai abin aka faɗa, duk West Africa ɗin nan babu ƙasar da ta kai Najeriya. Najeriya ba inda ta kai arewa. Arewa ba kamar Kano. Hadda اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.